Bazawara ce babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Salima ta ja numfashi sannan ta ce, ni ma ai mijina ta zargo min. Yanzu haka ma a gabana ya ɗauke ta a mota suka fita. Na ɗauka ma nan ne gidan iyayenta, na zo in karta mata rashin mutunci a gabansu. Amma tunda na samu ma ashe zaman kanta take yi, to lallai za ta gane ta taɓo bala'i da masifa. Ina son in ba da saƙo ku bata, in har tana ganin kula mazan mutane ne aikinta, to ku shaida mata ta yi kuskure shiga gonar Hajiya, gonar jikar Barden Gabas. Ku shaida mata wallahi ido na idonta tabbas za a yi biyu babu tsakanin ni ko ita. Asma'u ta ce, wannan saƙo ya kamata a ce ke da kanki kika zo kika isar da shi. Duk cikin gidan nan a yanzu ba wacce take magana da Hanne sai ko wannan maman 'yan biyu. Hajiya Saluba ta ce, wace maman 'yan biyu? Sai in yi mata magana. Suka kalli ɗakin maman 'yan biyu suka nuna mata, ai kuwa ta nufi ɗakin. Hanne tana cikin mota ta kame sai zabga wa Alhaji Hamza shagwaɓa take yi, shi kuwa duk ya ɗiririce sai lallaɓa ta yake yi har suka ƙaraso gidan waya. Ko da suka shiga Hanne sai wani taku take yi tamkar bata so. Ko da suka shiga Hanne sai wani taku take yi tamkar bata so. Ko da suka ƙarasa ta zaɓi iPhone 13 Pro Max sabuwa dal. Aiko Alhaji Hamza sai da ya jiƙe da gumi, dan abin da yake tsorata shi da Hanne kenan, kashe kuɗi. Haka ya ɗaure ya biya kuɗin suka taho, sai surutu take masa tare da murnar yin iPhone. Shi dai Alhaji Hamza sai dai ya ce har suka biya wani restaurant wai za ta ci abinci. Nan ma sai da ta ci 10,000 sannan suka nufo gida. Tana ta nuna masa yanzu ta daina fushi, yanzu ta daina fushi, kansa ta shirya tare da kowace irin rigima ce. Bayan Hajiya Saluba ta laburta wa maman 'yan biyu abin da take so ta faɗa wa Hanne, maman 'yan biyu ta ce ita ba ta shiga irin wannan rigimar, kawai ta zo ta same ta da kanta sai su yi magana. Haka dai Hajiya Saluba ta tafi akan gobe za ta dawo. Nan suka yi musayar lamba waya ita da Asabe akan za ta kira ta ta shaida mata duk irin takun da Hanne take yi. Bayan Alhaji Hamza ya sauke Hanne suka yi sallama ya tafi ta shiga gida. A tsakar gida ta ci karo da Asabe sai harare-harare take tana magana ƙasa-ƙasa. Hanne tsayawa ta yi tana dubanta sannan ta ce, Asabe, me kike cewa? Wato ni kika zaga, baki ji abin da Difo ya ce ba kenan. Bara in kira shi. Ina jin yau ma sha'awar kwanan set ɗin kike yi. Asabe da sauri ta ce, ki haƙuri Hanne, kar ki kira shi, wallahi ni ba da ke nake ba, kawai ni dai ni da Asma'u ne. Wai akan wata mata ta zo neman ki, wai kina kula mata maza, kina kula mata miji, shine suka yi ta zagin ki har da cewa ma sai sun ga bayan ki. Hanne ta tsaya tana faɗin, wace mata ce wannan ɗin, kuma waye mijin nata, sannan daga ina take? Asabe ta kalli gefe da gefen da ta buga ta ga babu kowa, ta matso dab da Hanne ta ce, in dai ban san ta ba, amma na ji ta ce wai fitar nan da kika yi ma tare da mijinta kuka fita, kuma na ga har cikin ɗakin maman 'yan biyu ta shiga, da alama ko sun tattauna a kanki. Hanne na jin haka ta shaida Hajiya Seluba ce matar Alhaji Hamza, wato nan ma biyo ta tayi don ta yi mata yadda ta yi mata a wajen shopping. Lallai kuwa ta yi sa'a da ba ta same ta ba, wallahi da sai dai a fitar da ita daga gidan nan. Nan ta na kashe a gidan nan na kashe. In wancan karon tana ganin ta ci riba, to tabbas wannan karon ita ma ta shirya, ita ma a shirye take. Bata saurari Asabe ba ta nufi ɗakinta ta buɗe ta shiga abinta, dan yau ita ba ta kowa ma take ba tunda ta samu muradinta iPhone. Da harara Asabe ta raka Hanne sannan ta yi ƙwafa ta ce, wallahi da ba dan ban shirya komawa bishin ɗin nan ba, wallahi da ko kallon ɗaki ko kallo baki ishe ni ba, amma yanzu ma za ta yi maganin ta tunda har ta shiga gonarta ta ja ɗan liti har yana ce mata, har yana cewa ba da idonsa ya rufe ba me zai da ita. Sai yamma lis Hanne ta fito tare da ɗaukar wanka cikin wani irin shegen lace, ɗinkin sosai ya zauna a jikinta tamkar.
Tamkar in tayi motsi za su yage. Sai ƙamshin take yi, sai ƙamshi take, ga cingam da ta sa a bakinta tana tauna, tana sanye da glass ta kulle ɗakinta. Asma'u ta a ƙofar ɗakinta wanda yake a rufe wannan lokacin. Dama ɗakin shirgi ta shiga ta ɗan zauna da ta ga ta fara gyangyaɗi ne yanzu kuma ta gama baccin cikinta sai ƙugi yake mata, shine ta fito. Zubawa Hanne ido tayi tana kallon ta tare da mamakin irin yadda ko da yaushe zaka ga Hanne cikin sabuwar sutura, ko su da suke matan aure ba su nuna Hanne komai ba. Don wani lokacin ma har cewa take yi zawarci ma kamar yafi zaman aure samun kuɗi. Sai kuma ta yi istighfar ta ce, "Allah ka yafe min, shi aure shine dai mutuncin kowace mace, duk irin lalacewar gidan mijin kuwa." Hanne tana zuwa za ta wuce ta dubi Asma'u ta taɓe baki sannan ta ce, "Duk abin da kuka yi ke da wannan matar da ta zo nema na, na samu labari, kuma ina so ki sani wallahi matuƙar kika shiga tsabgata, to ko kuka haɗa kai da ke da wata wajen yi min wani abu, to tabbas zaki koma wajen DPO sai kin yi masa bayani." Hanne tana gama magana ta wuce ta bar Asma'u da shaƙar ƙamshinta. Asma'u bin bayan Hanne ta yi da kallo dan bata da wani kuzarin da za ta yi mata magana ma. Hanne na fitowa suka ci karo da Lantana, ai kuwa da sauri Lantana ta ɗauke kanta don yanzu shakkar Hanne take saboda abin da ya faru, dan da ƙyar ta samu Baban Lawi ya haƙura, amma sai da ya sa mata sharaɗin daina fita da kuma daina tara masa mata a gida. Hanne dariya ta saka ta kau da kanta tana faɗin, "Ashe dai ana tsoron munafukai kawai." Titi ta zo ta coge tana kallon motoci na ƙilbawa, wata haɗaɗɗiyar mota ce har ta wuce ta dawo da baya da baya tare da tsayawa daidai gaban Hanne. Ai kuwa Hanne aka shiga karairaya karairaya, wai ita ala dole ta burge wanda yake cikin motar nan. Wani Alhaji ne ya fito cikin shigar alfarma, sai zabga ƙamshi yake yi, shi ma ya zo ya zagayo wajen da Hanne take tsaye. "Salamu alaikum," sallama ya yi mata tare da cewa, "Hajjaju, barka da hutawa." Hanne ta yi far da idanu sannan ta ce, "Barka dai." Ta juyar da kai tamkar ba ta son magana da shi. Gyara tsayuwa yayi sannan ya ce, "Bai kamata a ce kyakkyawar mace kamar ki kina tsayuwa a hanya duk da mazan duniya na kallon ki ba. Ko zaki shigo in sauke ki a inda zaki je?" "In babu damuwa." Hanne ta fara jan aji ita ala dole ga ƴar gayu ta ce, "Ka bar shi kawai, wanda nake jira zai zo ya tafi da ni. Daga kaga dai bai kamata a ce na baka aiki ba daga haɗuwar mu." Murmushi yayi sannan ya ce, "Kar ki damu, in dai ni ne babu wani aiki da zaki bani, kawai ki shigo mu tafi. Kin ga shiga ma na hutar da shi." Hanne aka yi murmushi sannan ta ce, "To shikenan, babu damuwa, mu je, nagode." Da sauri ya buɗe mata ƙofa ta shiga sannan ya zagaya shi ma ya shiga ya tashi motar ya harba kan titi. Suna tafe ya dubi Hanne ya ce, "Ina son sanin sunan Hajjajun tawa." Hanne aka yi wani irin shu'umin murmushi sannan ta ce, "Sunana yana da tsada, amma tunda kai ne zan sanar da kai cikin sauƙi. Sunana Hanne Hanan." Hanan, wow, sunan yayi matuƙar yayi tamkar da mai sunan take ita ma ta haɗu. Kuma nagode da yadda kika sanar da ni ba tare da na sha wuya ba. Ni kuma sunana Alhaji Sani. Kuma ni cikakken ɗan kasuwa ne, sai dai ban fiye zama a gari ba. Na fi ƙarfi ga zuwa ƙasashe daban-daban don kasuwanci na. Yanzu haka ma jiya na dawo garin nan, kuma yanzu ma ina hanyata ta zuwa wajen abokina ne da matarsa. Abokina, ina da mata ɗaya da kuma yarana guda biyu. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina ganin ki na ji kin shiga raina kuma zan iya auren ki." Murmushi Hanne ta yi sannan ta ce, "Masha Allah, Allah ka taimaka ya kuma ƙara tsarewa. Amma maganar aure yanzu daga haɗuwa ai ta yi wuri, ka bari mu ɗan fahimci juna sai mu yi ɗan maganar Dan magana da za mu yi. Alhaji Sani ya yi murmushi sannan ya ce, "Shikenan Hanan, duk yadda kika ce haka za a yi. Yanzu dai ina zan kai ki? Ki faɗa min ko ina zan kai ki, ni kuma zan kashe duk uzurina na kai ki." Hanne ta yi murmushi tare da murnar banza ta samu. Dama akwai wani wajen sayar da tsadaddun dogayen riguna da take son ta je, amma bata samu wanda zata ja ba, amma yanzu tunda Alhaji ya kawo mata tsuntsu daga sama, dole ta je ta kwashi rabonta. Nan ta shaida masa inda zata je, ai kuwa ya karya kwana, ya karya kan motarsa suka nufi wajen da ta ce. Hajiya Saluba daga gidan su Hanne ta nufi gidan aminiyarta Hajiya Mariya. Tana zuwa duk ta shaida mata yadda aka yi, ciki har da zuwa gidan da Hanne take haya. Hajiya Mariya ta ce, Wanda kika je kika ga muhallinta, don wallahi in baki tashi tsaye ba, wanda kika je kika ga muhallinta, don wallahi in baki tashi tsaye ba, tabbas za ta iya raba ki da mijinki. Hajiya Saluba ta ce, "Wallahi da ta raba ni da Alhaji Hamza wanda yayi biyu, gwanda a yi biyu babu ni da ita, kowa ma ya rasa shi." Hajiya Mariya ta ce, "To ai ina aka yi biyu babu? Ke ce kika rasa ke da 'ya'yanki. Kawai dai dole ki tashi tsaye wajen ƙwato mijinki daga hannun wannan shegiyar bazawarar wallahi. Jiya Alhaji ya dawo daga Dubai, wallahi shi yasa nake jin daɗin tafiye-tafiyensa, dan da a gari yake da zama wallahi da yanzu wata ta fara neman saka min hawan jini. Yanzu kuwa kullum bashi da lokacin kansa bare na wasu 'yan mata ko bazawaraye." Hajiya Saluba ta ce, "Au, wai ƙawata kina nufin Alhaji Sani ya dawo garin nan shine babu sanarwa?" Hajiya Mariya ta yi murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, ai kin san ba ma haka da ke. Wallahi kin ga tun kin ga duk na sha'afa ban gaya miki ba muna hirar wannan annobar taki." Hajiya Saluba ta ce, "Anguwar annoba ma. Muguwar annoba ma wallahi. 'Yan cikin gidan da take ma duk ta haɗa su da mazajen su." Hajiya Mariya ta ce, "Kut, wannan wace iriyar shegiyar mace ce? Wallahi ba su kama ta ba ne sun yi mata dukan mutuwa, da kanta za ta gudu ta bar musu gidan. In banda hauka ma irin nasu, ta ya za su zauna gida ɗaya da bazawara?" Wayar Hajiya Mariya ce ta shiga ringing, ta duba kiran ƙanwarta ce Halima. Ɗagawa ta yi daga faɗin, "Sarkin rigima, ya aka yi ne?" Halima ta ce, "Anti, wallahi duk inda kike ki zo yanzu wajen Nasarawa Fashion yanzu yanzu. Mun zo da saurayina, na ga Abban su Amira shi da wata mace ta ci uban kwalliya sun shigo cikin kafaɗa da kafaɗa, sai hira suke, tana ta zaɓar kaya, shi kuma yana tura mata basket ɗin." Wata uwar ashariya Hajiya Mariya ta danno tare da miƙewa tana faɗin, "Ya ganki ne ko dai bai ganki ba?" Halima ta ce, "Bai ganni ba, dan yanzu haka ma ni na fito daga wajen." Hajiya Mariya ta kashe wayar ta yi ta ɗauki mayafi tana cewa, "Hajiya Sailuba, ni ma abin ya zo kaina." Wai Abban Amira ta gani shi da wata budurwa sun je siyayya. Da sauri Hajiya Sailuba ta ita ma ta miƙe tana salati suka yo waje baki ɗayansu.